عما تعملون. صدق الله العظيم.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، يا جماعة المسلمين، السلام عليكم. Godiya ta tabbata ga Allah ta'ala, mahaliccin mu, makaɗaici, mai kowa mai komi. Muna gode masa da ya tara mu a wannan dare na Juma'a mai albarka a wannan anguwa ta Yarwa Gaza, a wannan ƙofar gida na ɗaya daga cikin ma'aikata na wannan ƙungiya, Alhaji Ahmad Siddan, Allah ya masa rahama. Haka muke addu'a mu'assisin wannan ƙungiya ta Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatis Sunna, Allah ya masa rahama, ya ɗayyaba zuriyarsa, ya taimaki shugaban malamai na ƙasa, Fadilatu Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir, da shi da mataimakansa dukkan fagen gudanar da wannan ƙungiya a ƙasa, mataki na gudanarwa da na agaji. Shugaban malamai na jihar Gombe, Sheikh Hamza Adam Abdulhamid, Allah ya ƙara masa gudunmawa da albarkar rayuwa, da shi da mataimakansa, majalisar malamai da gudanarwa da agaji. Mun saurari wa'azuzzuka da yawa, ana ta nusar da mu maganar musabaka da karatun Alƙur'ani, saboda shi Alƙur'ani mai girma nutsuwa yake sa yaran mu nan. Daga cikin masu wa'azi wani ya ce idan suka yi karatu suka haddace, ga boko aka sa su a ofis, za a ga ƙasa ta gudana cikin jin daɗi. Saboda in mutum ya zama mumini, to fa abun nema na alkhairi gaba ɗaya ya samu kenan. إنما المؤمنون الذين إذا
إنما المؤمنون الذين إذا ذكر الله وجلت قلوبهم وإذا تليت عليهم آياته زادتهم إيمانا وعلى ربهم يتوكلون.
Abun sani kawai, suwaye muminai? Wannan kwashe-kwashe na shekunai na maulidi na waye duk ba zai kai mutane ba. Wannan abun da shi malam Maruya ya ajiye, na ji mu'assis na wannan ƙungiya, Allah ya masa rahama, ana jin wannan gurin da ya fasara wa wasu Fulani cewa abun nan man yuhibbani wa yuhibbuni wa man yarani. Sai ya ce lokacin da Ibrahim Kaulaha ya shigo ƙasar nan, sai wani ya wuce gaba yana bin sa yana cewa: "Allahumma shaidanan mi yi mo, kanko yi ka kowa yi mo yi mo yi mo, mo kai ka kauce ton ga janami." Wala shaida masa shi ya gani shi. Don Ibrahim Kaulaha ne ya ce duk wanda ya gan shi ya ce yana son sa, za su haɗu a aljanna. Na ji shi malam Mu'awiya lokacin kwata-kwata bai wuce shekara 30 a duniya.
Na'am.
Su muminai, innamal mu'minuna, muminai su ne waɗanda Allah zai za su yi da nuna za su kara Allahu wajilat qulubuhum. In aka ambaci Allah sai zukatan su raurawa, raurawa na jin tsoron Allah. Wa idza tuliyat alaihim ayatuhu, in aka karanta mu ne ayoyin Allah yadda ake wannan wa'azin, ba waƙoƙi da rawa ba, balle aka taru da musabaka ana yi, zadatuhum imana. Sai ka ga wannan karatun Alƙur'ani mai girma ya ƙara musu imani. Wa ila rabbihim yatawakkalun, kuma dogaron su gaba ɗaya ga Ubangiji yake. Wanda ya karanta Alƙur'ani ya fahimce shi da kyau, billahi alazim ba zai Boko Haram. Domin ya san in ya dogara ga Ubangiji, Allah zai ba shi ta halal. Wanda ya karanta Alƙur'ani ya fahimce shi da kyau ya zama mumini, ba zai yi kidnapping ya hana manoma noma, ya hana 'yan kasuwa kasuwanci, ya hana matafiya tafiya ba. Bai gane Alƙur'ani ba. Su ai shi yasa Allah madaukakin sarki ya faɗa gaba ya ce allazina
الذين يقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون. أولئك هم المؤمنون حقا، لهم درجات عند ربهم ومغفرة ورزق كريم.
Allah zai yuqimuna as-salat, su mu'minai su ne suke tsayi da sallah. In mutum ya gane Alqur'ani, ya gane musulunci, Yaushe zai zo ya ci gaba da sallah ya da kiɗa da rawa har lokacin sallah ya ma shi bai damu da ita ba, yace wai shi soyayya kawai. Wa mimma razaqnahum yunfiqun, kuma daga cikin abin da Allah ya azurta su da shi suke ciyarwa su bayar fi sabilillah. Kamar dai wa'azin da shi Malam Abdulaziz ne cewa in dai mutum mumini ne to zai so ya ciyar da dukiyarsa ga duk abin da zai raya wannan addini tun ma ba musabaka ba. To Allah sai ya ce waɗannan mutanen, ka san komai akwai original akwai jabu. To ulaika humul mu'minuna haqqan, waɗannan su ne mu'minai na gaskiya original. Ka gane ko? Original mu'minai to ba za su cutar da kowa ba. Wanda mutum ya karanta Alƙur'ani ya zo ya buɗe ba da layu da ba da guru. Akwai wani na sani duk shekara aka zo aka je garin sa rani, sai sa a rubuta masa Alƙur'ani kafin a gama rani izu 60 ya shanye. Ana kayan daɗi, kaga wannan bai san me Alƙur'ani yake karantarwa ba. To suna da wasu irin darajoji daga wajen Ubangiji. To darajojin muke so mu mu tsasa, ƴaƴanmu su tsasa, Allah ya bamu. Sannan waɗanda aka sa su ba da gudunmawa su ma su tsasa. Jama'a, so ake kowa ya zama mumini, don babbar hanyar shiga aljanna ka zama mumini. Shi yasa ma Allah ya yi mummunan sun rabauta.
قد أفلح المؤمنون.
Qad aflaha al-mu'minun. Allah ya ce mu'minai sun rabauta. Waɗancan da aka faɗa a suratul Anfal, kaga yanzu aka suratul mu'minun ko? To lalle sun rabauta. Su waye mu'minai har yanzu?
الذين هم في صلاتهم خاشعون.
Alladhina hum, sune waɗanda fi salatihim khashi'un, sune suke nuna khushu'i da nutsuwa da tsoron Allah da ƙanƙan da kai a cikin sallolinsu. Kafin zuwa ibada je kan masallatai ka gani yadda ake sallah. Idan azumi ya zo sai aka ƙara yawan masallatan, sai ladanai su ƙaru, sai ka ji an canza yanayin sallan ma. Allahu akbar, Allahu rabbana wa lakal hamd, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. To azumi ya zo. Ko ba ga shi ba? Saboda haka allazina hum fi salatihim khashi'un. Ya kaka ga ka je ka ga masallatai na izala da kafin izala duk waɗannan masu maulidi suna nan, amma masallacin su sun bar shi da datti da tukunya ta kaki da markwasashen buzu, haka aka bar masallaci futu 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 futu. Akwai wani garin da wani ya ce shekarar su 10 a garin bai taɓa jin an yi tafiya a masallacin ba. Sai ranar da ladan ya tsaya a sahu na biyu, shi ne wani ya ce jama'a an yi laifi. Ladan ya yi tsaya a sahu na biyu a sahun gaba ba ka a ƙara, aka ce sahun gode. Ba da shi kenan ba. To ba a yi. Saboda haka su muminai su kaga suna tsaye da sallah, su tsare sallar, su bi ta da ƙa'idodi ba rugub rugub. Wani ya ruku'i ba ya miƙe, kuma miƙe daga ruku'i farali ne. Don ba a tara yara don girman Allah aka koya musu wannan karatu a ajujuwan tafsirin Qur'an ba, da makarantun mu na Islamiyya kamar Malja'u ba, da makarantun mu na primary kamar Asas, da secondary kamar Jibus, da kuma makarantun da aka keɓe ba don yin wannan hadar Alƙur'anin, ina yara za su iya karatu yadda duniya ta buɗe fiƙoƙinta na halakar da mutane? Yan kiɗa da rawa suna nan, yan kidnapping suna nan, yan ƙwallo suna nan, yan siyasan da ba na gari ba, ba akwai na gari suna nan. Yanzu aka ce mana ya ce a dinga addu'a wa mai girma gwamnan Gombe, gwamnatin jihar Gombe ɗaukar nauyin musabaka. To wanda ba na ƙwarai sun halakar, shi yasa duk duniya da take so ta yi kyau da sai ta yi musabaka. A duniya ƙasa 63 a yanzu suke shiga musabaka. Ƙasa 30 a Afirka duk musabaka suke ta Alƙur'ani mai girma. Kai kuma ka je gun maulidi sai ka faɗi mutum nawa suke maulidi ƙasashe nawa a duniya. Cikin ƙasashen da suke musabaka a duniya akwai Saudi Arabia. In ka ƙirga masu maulidi ka ce ana yi a Morocco, ana yi a Aina Mali, ana yi a Mali, to ka ce ana yi a Makka, ka ga yadda za ka kare don sunan ka makarici. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alhamdulillah.